Sai wannan shi yake cewa yana son ƙarin bayani akan ingancin magana da ke cewar zakara yana yin cara idan ya ga mala'ika, kuma ana son yin addu'a bayan an ji wannan carar.
Hadisi ne sahihi, yana cikin sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tum ad-diyaka, idza sami'tum siyaha ad-diyaka fas'alu Allah min fadlihi fa innaha ra'at al-mala'ika, wa idza sami'tum nahiq al-hamir fasta'idhu billah fa innaha ra'at ash-shaytan. Idan kuka ji carar zakara ko zakaru, ya ce to ku roƙi Allah falalarsa domin sun ga mala'ika ne. Idan kuka ji kuma wato kukan jakuna, to ku nemi tsarin Allah domin sun ga shaidani ne. Saboda lokacin da zakara zai yi cara, to a lokacin ya ga mala'iku ne. Wani dalili ya sa mala'ikun suka sauka, kuma zakara Allah ya ba shi ikon ya ga wannan halitta da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɓoye wa ɗan adam ganinta. To in kuka ga haka, to ku yi addu'a daidai lokacin. A lokacin mala'iku kuma da suke wurin ko suke gittawa ta wurin suka ji addu'o'inku, za su ansa muku, za su sa wato za su ce da ku, za su ce amin. Amin addu'a ce wato ga wanda ya yi addu'a ake maimaita masa, wato amin, Allah ka karɓi addu'an nan. Allahumma stajib shine, ko Allahumma ajib shine ma'anar amin. Ya Allah ka ansa, ya Allah ka ansa mai addu'an nan addu'arsa. To yadda mala'ika ya zo gittawa ko wani Allah subhanahu wataala ya koshi wani aiki, zakara Allah ya nuna masa shi yayi cara, to kai kuma lokacin mumini in kai addu'a, mala'ikan nan zai yi ta amin, zai ce amin ga addu'arka, wanda wannan zai yana sa ran wato a samu wannan addu'a ta samu karbuwa a gurin Allah subhanahu wata'ala. A haka nan lokacin da jaki ya yi kuka, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa shaidani ne, tana cikin shayatinul jinni wanda ba ganin su ake yi ba, kuma suna nan suna giggitawa suna kai kawo tsakaninku. Yayin da ya yi ido biyu da shi, to zai yi kuka. To ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin wannan shaidani, kai ya zanto ya zai cutar da kai yayin da ya zo cikaro da kai. Ka nemi Allah ya nisanta ka da shi, ya nisanta shi daga gare ka. Haka wannan hadisi ne tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma kwadaitarwa ne ga mutane cewa su riƙa tuna Allah subhanahu wataala da bukatunsu lokacin da suka ji sharar jakara, ko su nemi tsarin Allah daga shaidanu lokacin da suka ji kukan jaki.